To mun fito ne mu motsa jiki kuma mu nuna cewa ba wai kullum aiki ba, a'a, tsakanin aiki akwai lokacin da ya kamata a ce kuma akwai time da aka ba wa rayuwa da kanshi, saboda a ga cewa ai an inganta rayuwa. To kuma a yin hakan sai muka ga cewa ba mu kaɗai za mu yi shi ba, muka gayyato duk wasu sister agencies da suke da akwai a cikin state ɗin, mu zo mu yi shi tare. So muna kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Haɗa kai da ke da akwai a tsakaninmu, duk abokai da muke na abokan tarayya da muke aiki da su, da kuma shin wannan gudu da muka yi na motsa jiki, nuna cewa ba kullum aiki ba, ya kamata a ba wa rayuwa shi ma nashi bukatai.
Kamar wannan wane sako ke isarwa ga al'umma?
To muna so mu nuna wa jama'a cewa a kullum abin da ya shafi tsaro mu a haɗe muke, ba bambanci. Objective mu ɗaya ne, manufar mu guda ne, shine mai zaman lafiya, tsare zaman lafiya da kuma hakkin da ke da akwai na al'umma da ke da akwai cikin ƙasarmu, shine manufar mu a koyaushe.
Representation from the agencies.
To a yanzu haka ina tare daga Deputy Commissioner na Police, ina tare daga representative na brigade, akwai NDLEA, akwai immigration, akwai duk wani sister agency da ke tsammani da akwai su, duk ga muna a nan muna tare.
We dey go. We dey go.